Imamul Ghazali ya ce, "Law sakata man lam ya'rif la zalal khilaf." Da wanda bai da ilimi zai yi shiru, to da ba za a samu saɓani ba. Sunana Ibrahim Tata. An haife ni a unguwar Tudun Wada da ke jihar Kaduna a shekarun 1970, kuma na rayuwata a cikin Tudun Wada garin Kaduna. Na fara karatu a wajen mahaifina tun ina ɗan ƙarami har zuwa lokacin da muka yi abin da Bahaushe yake kira mun yi farfaru, mun yi babbaƙu, mun yi farfaru. Domin a tsari na wanda ya taso a wannan shekaru sai ya yi makarantar allo, wanda kuma mahaifina ɗaya ne daga cikin wanda yake koyar da wannan, na yi karatu a hannun shi. Sannan an samu a makaranta ta zamani a shekara ta 1977. Mun yi makaranta ta Muhammad Kabir Primary School a shekara 1979, mun gama 1985. Sannan na tafi makarantar tunawa da Sardauna wanda ake kira Sardauna Memorial College. Na gama makarantar 1991. Sannan na samu admission zuwa makarantar Kaduna Polytechnic a 1985 da 95 zuwa 96, wanda muka yi karatun diploma a fannin mulki. Sannan na koma kuma a 1997. A 1998 na samu babbar diploma, muka gama a shekara ta 2000. To game da karatuttuka wanda suka shafi addini kamar su ƙawa'idi, ahalari, ashmawi da sauransu. Akwai wani aminin mahaifinmu, Malam Musa, shi ma mun yi karatu a hannunsa. Malam Hassan, wanda aka fi sanin shi Malam Hassan Mai Ɗori, shi ma yana daga cikin malamanmu wanda muka yi karatu a wajensa a wajen shekarun 1985 da 86 da sauransu zuwa waɗannan lokutan. Mun yi karatu a wajen su Sheikh Bashir Nuhu As-Salafi, wanda har yanzu ba mu da wani malami, mun mai da shi kamar uba. Malaminmu ne kuma ubanmu ne. Shi ne malaminmu wanda muke karatu yanzu a wajensa. Yana ɗaya daga cikin wanda ya ɗora mu akan hanya ta ƙwarai, wanda ya nuna mana cewa ba zafafawa ba ne a harkar addini, ga yadda manhajin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kansa. A fage na rayuwa kuma, mun yi gwagwarmaya wajen karatuttuka da wa'azoji, wanda wannan cikin tsarin Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun fice, ya sa aka zaɓe ni a ɗaya daga cikin limamai na Juma'a a babbar kasuwar tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke jihar Kaduna, wanda ina ɗaya daga cikin limaman na wannan masallaci da ake kira Masjidin Sahaba. Sannan ina yin karantarwa na littafin Muwatta Malik a masallacin Ɗan Fodiyo da ke unguwar Sunusi. Sannan muna yin karatuttuka daban-daban a majalisoshi daban-daban. Shi ne abin da ya shafi ilimin hadisi da fiƙihu, musamman fiƙihul mazhab, fiƙihun da ya shafi mazhabin Malikiya, shi ne muka fi da fifiko a kan shi, saboda ita ce mazhabar da ta fi yawa a Afirka ta Yamma, kuma ita ce mazhaba wanda tun kafin in ka tashi ita ce za a dinga karantar da kai a kanta, mazhabar Imam Malik, Imamu Darul Hijira. To saboda haka muna ba da muhimmanci sosai akan abin da ya shafi fiƙihun Malikiya, sannan abin da ya shafi ilimin hadisi na riwaya da kuma ilimin hadisi na diraya. Ilimin hadisi bin riwaya da ilimin hadisi bin diraya muna ba da muhimmanci akan abin da ya shafe shi, da ilimin jarh wa ta'dil da ilimin rijal, wato abin da za ka gane hadisi kaza ya inganta da hadisi kaza bai inganta ba. Wato gaskiya ni ina da shauƙi dama akan abin da ya shafi ilimin hadisi, saboda malaman da suka shahara a ilimin hadisi suna burge ni, suna bani sha'awa. To saboda haka ya zamanto rayuwata da an yi maganar hadisi abin yana burge ni, sai ya zamanto ni ma Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala ya samu san wato ilimin hadisi. Shi ko ilimin mazhaba muna ba da muhimmanci sosai akan shi, musamman mazhabar da ta shafi Malikiya, saboda ita ce mafi yawan fatawan da ake badawa a wannan ƙasa ake kula da ita. To wannan fanni guda biyu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya fi sa na fi sha'awarsu. Abin farin ciki da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata Shine ranan da aka sanar da cewa an bani limanci na in jagoranci mutane dubunnai, shine limancin Juma'a, wanda wannan bi fadlillahi wa bi mannihi. Saboda haka shine abin da ya fi mun farin ciki a rayuwata. Tambayoyin da aka fi mini shine abin da ya shafi mazhaba din, abin da ya shafi fiqhu. An fi tambaya na akan abin da ya shafi fiqhu, abin da ya shafi matsala ta aure, matsala ta kasuwanci, matsalan sallah, matsala abubuwan da suka shafi fiqhul mazhab. Shine tambayoyin da mafi yawa aka fi tambaya na akan su. Abin da yake faranta min rai shine ina yawan son karatu. Ina jin daɗi a lokacin da nake samun kaina a cikin karatun Alkur'ani da karatun littattafan da suka shafi wato hadisan Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kuma maganganun da malamai magabata suka yi bayani a kan shi. Wannan abin yana daga cikin abin da yake faranta min rai. Abubuwan da yake ɓata min rai ko ya fi ɓata min rai shine a samu malami ko ɗalibin ilimi ya sanya baki a cikin harkan da ba ruwan shi a ciki, ko harkan da ilimin shi bai kai ba, ya ba da fatawa akan abin da iliminsa bai kai ba. Wannan abin yana ɓata min rai. Don Al-Imamul Ghazali ya ce, "Law sakata man lam ya'rif la zalal khilaf." Da wanda bayi da ilimi zai yi shiru, to da ba za a samu saɓani ba. Ashe waɗanda suke haifar da saɓani su ne waɗanda ba su da ilimi akan wani matsala, sai ya sanya baki akan wannan harka ɗin. Na'am. To ni a cikin abincin da na fi so, tsakani da Allah, na fi son abincin gargajiya. Irin abin da ya shafi tuwo, ɗan wake da shinkafa da wake da mai da yaji. To irin abin da ya shafi gargajiya shi na fi so. Shine a cikin abincin da na fi so. Ƙwarai da gaske kuwa. Na shahara sosai a harkan abin da ya shafi ƙwallon ƙafa. Wanda suka yi muka ƙwallo tare da shi sun san ko ni waye idan aka yi maganar ƙwallo. To saboda haka na yi harkan wasan ƙwallo kuma wasan ƙwallon ƙafa, wanda duk a lokacin mu matasa irin mu duka muna harkan wasan ƙwallon ƙafa. Manyan aminai na akwai shine Malam Muhammad Awwal Harun, akwai Abdul Adamu kuma wanda aka fi sani da Baballe, sannan akwai Ibrahim Adam, sannan akwai Sheikh Muhammad Kabir Muhammad As-Salafi Al-Athari. Suran da na fi jin daɗin karanta ta a cikin Alkur'ani ita ce Suratu Muhammad, saboda abin da ta ƙunsa na bayani akan abin da ya shafi wato Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa, musamman ayan da take a ƙarshe, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da ya fi faranta min rai a cikin hadisan da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine hadisin Umar bin Al-Khattab, wanda yake mashhur ne, shine hadisin innamal a'malu binniyya wa innamal likulli imri'in ma nawa. Domin wannan hadisi, kamar yadda al-Imam Shafi'i yake cewa, wannan rubul Islam ne, ɗaya ne bisa huɗu na abin da ya shafi musulunci gaba ɗaya. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisin da nake yawan kafa hujja da shi. Babban burina a rayuwa shine karantar da al'umma, gusar da shubuha a cikin al'umma, da ilmantar da al'umma su zamanto al'umma ta al'umman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto rayuwar al'umma an ɗora shi akan tafarkin da Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya rayu a kansa. Wannan shine babban burina. Na mutu nake ina karantarwa akan tafarki da manhaji na magabata. Wannan shine burina a rayuwa. Karantarwa shine abin da na fi so kuma shine babban burina.